Za ku kalli wani abin mamaki a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuka ji daga bakin ku, wannan matashi dai ya kashe aƙalla mutum ɗai-ɗai har mutum 15, wanda daga bakin shi ya faɗa. Kuma idan da za a tsananta bincike, wallahi adadin ya haura haka. Domin da kuke ganin shi shiru-shiru, yana ɗaya daga cikin mutane masu hatsari a cikin ƙasurguman 'yan bindigar dajin da ake nema. Wannan mutum dai ƙwararre ne wajen fashin daji da kuma yi wa al'umma fashi da kuma yin garkuwa da mutane. Kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da in har za a farmaki gari, to shi ake sawa a gaba wajen kai wa gari farmaka, sannan kuma a kashe. A yanzu dai ya bayyana wa hukumomi cewa ya kashe mutum ɗai-ɗai har mutum 15, kuma ƙarya yake. Da za a tsananta bincike, wallahi adadin su ya fi haka. Amma kun san menene abin mamakin? Har yanzu fa yana raye. Har yanzu yana nan da ran shi, kuma ana nan tsare da shi. Za a ba shi abinci, za a ba shi ruwa ya sha, sannan kuma za a kula da shi. Bayan nan, nan da kwanaki kaɗan sai a ce an tura shi kotu. Nan da kwanaki kaɗan sai a ce kotu ta tura shi gidan yari. Nan da kwanaki kaɗan sai 'yan uwan shi su je su yi garkuwa da wani babban mutumi, sannan su ce ba za su saki mutumin ba sai an sako shi tare da biyan wasu kuɗaɗe ko kuma tare da wasu sharaɗi. A haka fa ake ta maimaita wannan matsalar tsaron ba tare da an kawo ƙarshen ta ba. Kuma da a ce da an kama irin waɗannan mutanen suna tabbatar da cewa sun kashe, to fa a kashe su nan da nan, ko kuma a rinƙa yi musu shari'a irin shari'ar Musulunci. Da zarar ka kashe kuma ka amsa cewan ka kashe, to kar a jira wata wata, kawai a kashe ka. Domin 'yan uwanka suna tabbatar da cewan an kashe ka ba za ka dawo ba, to fa babu yacce za a yi har su sato wani babban mutumin da ake ganin darajar shi, sannan su ce ba za su sake shi ba har sai an sako 'yan uwansu da ake riƙe da su. Kai, wani ma babban abun mamakin da zai ɗaure muku kai shine yadda ake yafe wa wai 'yan bindigar da suka tuba, sannan kuma a je a gina musu gida a kuma rinƙa kula da su wai sun tuba. Bayan mutum ya je ya kashe 'yan uwan wasu, ya kashe iyayen wasu, ya kashe 'ya'yan wasu, ya kashe mazajen wasu, sannan ya kashe matan wasu, kuma daga baya wai sai ce ya ajiye bindiga, an yi sulhu kuma an yafe masa, kuma ya dawo cikin gari cikin mutane ya ci gaba da rayuwa. Don Allah, ya za a yi mutanen nan su ajiye makamai? Ya za a yi su daina wannan sace-sacen? Ya za a yi a kawo ƙarshen wannan abu bayan ba a kashe su? Da zarar an cewa ana kama su sun aikata laifin, da sun tabbatar da cewa yes, sun aikata, to kar a tsaya wani hira da su, kawai su ma a kashe su. So ina ganin inda a ce ana irin wannan hukuncin, da yanzu babu ire-iren waɗannan mutanen a doron ƙasa. Amma waɗannan mutane sun addabi al'umma, musamman ma a arewacin Najeriya. Ana nuno bidiyon su suna yi wa 'ya'ya mata fyaɗe, sannan suna dariya, suna hawa, suna ɗaukar bidiyon su ɗora shi a shafukan sada zumunta. Ana nuno su suna yin bidiyo live a shafukan sada zumunta. Sannan ana nuno su suna nuna adadi da kuma ire-iren kuɗaɗen fansa da suka ansa a hannun mutane. Kai, wannan abu babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ka shiga cikin wannan lamarin. Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, duk wanda da hannunsa ake wannan abu, Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen shi. Ubangiji Allah ka wulaƙanta shi. Ubangiji Allah ka ɗora mai cutar da sai ya yi da na sanin taimakon masu aikata irin wannan abun. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka azurta mu, ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu. Amin summa amin.